إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. باب ما يدخر للداعي من الأجر والثواب. Babin da zai magana akan ma yuddakharu, abin da ake yin tanadinsa ko a arje a yi masa saving a wani account na daban, lidda'i, ga mutumin da ya roƙi Allah ko ya addu'a. Wata ran zaka roƙi Allah ko kai addu'a, sai Allah ya ƙi biya ma buƙatar da ka roƙa a nan duniya, amma sai ya maka saving ɗin addu'ar a wani account da yake gurinsa a gurinsa a inda yake. Sai ranar gobe kiyama ta zo, sai a fito ma da wannan account ɗin, a ciccike maka CA ɗin tuntuɓan da kai a rayuwar duniya, sai a ƙarasar da kai ka shiga aljanna. Mu almajiran Malam Jafar ne, kowa ya san mu. Duk duniya a yi maka karatu warai ka gane, sai almajiran wannan makarantar. Tarbiya ce ta shehun malami Sheikh Jafar Mahmud Adam, tsamiyar kan kabari, bakin cikin masu kunu. Allah ya ji kanka shahidi sunna, al'allama, al-mufassir, al-khatib, al-sheikhu Jafar Mahmud Adam, Abu Salim wa Zainab. To mu muna son Malam Jafar, mun kuma yadda da malami ne. Kai na so ko baka so, ko baka yadda ba ko ka yarda, duniya ma ta yadda a fagen tafsiri Malam Jafar malami ne. Wallahi al'azim, ba muna faɗa kenan da raha ba. Duk sanda aka ji za mu wata magana mun rantse, abin da wannan magana take nufi daga zuciya muke ɗauko ta muke faɗa. Wallahi al'azim, a gurinmu Malam Jafar ya fi Shehu Tijjani ilimi, ya fi Shehu Inyasi ilimi. Domin menene al'ilmu? Qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwili. Abinda ake cewa ilimi, faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dogara da matsayar da sahabbai suka tafi akan ilimi, ba wai mutum ya dinga abin da ake cewa at-tanwin ba. Me tanwin? Menene at-tanwin a larabci? Rudu. Mutum ya zinga zuwa da rudu. Ka dinga karanta littafin malami kana ganin tatsuniya, wai wane ya shallake hadari. To wannan ilimi ne? Ai ilimi shine qala Allahu, qala rasuluhu, wa qala as-sahabatu bila me wa laysa bitamwini, ba tare da an samu wani kwalo-kwalo a cikin harkar ilimi ba. Wannan shine ilimi tsantsa. Dukkan malaman sunna ina suke tikewa? Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai wa? Sahabbai sun fahimci kaza. A nan suke. Da haka duk gabar da za ka yi da ahalin sunna, kana gaba ne da su akan sun tsaya akan wannan al'amuran guda uku: alkitabu wal me ala fahimu maza salaful umma, akan fahimtar magabata na ƙwarai. Wallahi ba mu cika san a ce sai mun dinga koda Malam Jafar ba, amma duk mai hankali ya san Malam Jafar aya ne. Ni ban san wani nau'i na ɗan adam wanda bai yabi Malam Jafar ba. Malamai suna santin ilimin Malam Jafar, malamai ƴan ɗariƙu suna santin ilimin Malam Jafar, waɗanda suke da wankakken zuciya daga cikinsu. Za ka samu wanda bai yi karatu ba, shi ba malami ba ne a halu a cikin sunna, ba malami ba ne a ɗariƙa, amma abin da zai ce maka shine, ko kai jaki ne, in ka ji karatun Malam Jafar za ka gane. To mutumin da Allah ya wa bai wadda jaki ma zai iya gane karatunsa, ya cancanci suka. To kaga kenan in dai ba jaki ba, babu wanda zai soke Malam Jafar, sai dai jaki. Wannan kaga mutum yana sukan Malam Jafar, ƙwarai da gaske gaskiya jaki ne. Ha, gaskiya tsakani da Allah, wannan tsakani da Allah kenan, shine magana ta gaskiya. Babu ma yuddakharu lidda'i min al-ajr wa thawabi, babin da zai magana akan abin da ake wa mutum saving, ake ajiye masa idan ya addu'a na daga lada wa thawab. Ɗan uwa na ɗaliban ilimi, menene bambanci tsakanin al-ajr wa thawab? Idan mun zo za mu fassara wannan gabar, yaya za mu fassara ta? Abin da ake ajiye wa mai addu'a minal mai Ajri lada ko? Wasawab shi kuma me yake nufi? Eh? Ha? To shi kuma lada menene? Yanzu idan ka yi addu'a an ajiye ta, amma saving ranar gobe kiyama sai ka zo ka karɓe ta, sakamako ce ko ba sakamako ba ce? Me yasa malam ya maimaita kalmomin? To bitatabbu wal istiqrar, a abin da aka bibiya malamai suke tatabbu ɗinsa shine al'ajru a ƙur'ani baya taɓa zuwa sai a abin da ya shafi alkhairi zalla, kuma a abin da ya shafi alkiyama mafiya zuwa mafiya yawa. Ina ba ta fahimci wannan. A lokacin da shi kuma as-sawab mafiya yawan lokaci ya fi zuwa akan abin da ya shafi mai duniya ɗin da lahira, kuma ya fi zuwa akan abin da ya shafi, yana zuwa akan abin da ya shafi alkhairi da sharri a lokaci guda. Ina ba ta fahimci wannan. Bari mu ba da misalin yadda za a gane. Ubangiji ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati falahum, sai ce me? Ajrun ghairu mamnun. Suna da lada wanda ba za a mai ba, ba za a hana su shi ba, ladan da zai shigar da su gidan aljanna. Yanzu wannan ya khussu bi maza? Bil akhirati. Sannan kuma abin ya shafi me? Aljanna. Ubangiji ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, sai ce me? Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum. Wannan shi ma ya shafi me? Lahira, kuma yana maganar ladan da za a shiga gidan aljanna. An bayyance wannan ko ba bayyance wannan ba? Sai Allah ya ce wal ajrul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Ladan da Allah ya tanada a ranar gobe kiyama an ajiye ne lil ladina yattaquna, waɗanda suke jin tsoron wa? Tsoron Allah. Kaga kenan lada a nan ana maganar me? Abin da ya shafi lahira, kuma abin da yake na alkhairi da zai shigar da kai gidan aljanna. In ma baka gane wannan ba, Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum, sai ce me? Ajran ko magfiratan wa ajran azima. Magfiratan wa maza? Wa ajran azima. Kaga a nan al'ajar shi ma ya shafi abin da yake bance alkiyama, sannan kuma magana ake ta shiga ina? Aljanna. Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihat lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ya ce suna da lada ko sannan kuma me? Suna da gafara wa ajrun kabir, da lada wanda yake babba mai girma. Kaga wannan shi ma dai ana maganar me? Alkhairi da samun ladan da za shiga gidan aljanna da shi. Yace addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima can ko? To duk wannan kaga idan ka tattaro zaka ga magana ake ta lada. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati. Sai Allah ce me? Anna lahum ajran kabira. Anna lahum madha? Ajran kabira. Kaga wannan dishi ma ana maganar ne lada da abin da ya shafi lahira da kuma abin da zai taimaka ma ka sami CA din da zaka shiga cikin gidan aljanna. Wa amma sawab, in an ce shi kuma lada ko, fa amma sawab shi kuma yakunu fil khairi wa yakunu fil shar. Wani lokacin ma'anarsa tana nufin me? Alkhairi. Wani lokacin tana nufin me? Sharri. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce thawaban min indillah wallahu indahu husnu madha? Husnu sawab. Yanzu nan maganar me ake? Lada kyakkyawa wanda Allah zai baka. Wa qala fi shar, amma ya zo a bayanin sharri, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, sai Allah ya ce me? Mathubatan indallahi. Allah ya ce me? Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika. Allah ya ce bazan ba ku labarin abin da yake mafi sharri akan haka ba, mathubatan na sakamako na ladan da za a ɗauka a bayan na bala'i, inda Allah, a wajen Ubangiji. Ya ce to wanda ya fi kowa shine malla Allah, wanda Allah ya tsine masa, wa ghadiba alaihi, yayi fushi da shi. Kaga a nan masubatan me yake nufi? Sharri ko alkhairi? Sharri yake nufi. Ina ba ta fahimci wannan. To idan ka dawo babu ma yuddakharu lidda'i min al-ajri, abin da ake tattalinsa ake adana shi ga mai yin addu'a, min al-ajri na da lada, wa thawabi da lada na sakamakon abin da ya shafi alkhairi. Ina ba ta an gafanci wannan. Da lada wanda ya sabi me ya shafi sakamako na alkhairi.
Ina ba ta fahimci wannan. حدثنا إسحاق ابن نصر قال حدثنا حماد بن أسامة عن علي بن علي. Wannan Ali bin Ali, Ali ba wai jikan annabi ba ne ba, wannan wani ne daban daga cikin magabata wanda za mu yi magana sa insha Allah ta'ala. Qala samitu aba mutawakkili annaji qala qala Abu Sa'id al-Khudri an annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce ma min muslimin yad'u, babu wani musulmi da zai addu'a laysa bi ithmin, a cikin addu'ar tasa laysa bi ismin, babu abin da ya shafi saban Allah a cikinta, wala qati'at rahim, sannan babu yanke zumunta a cikin addu'ar tasa, illa a atahu ihda falas, face sai Allah ya bashi ɗayan abu uku. Ina ba ta binci wannan. Amma a nan sharaɗin addu'ar abu nawa ake so ya kaucewa? Abu biyu. Laisa fiha, laisa biha ithmun, a cikin addu'ar tasa a zamanto babu saban Allah. Menene saban Allah a cikin addu'a? Menene saban Allah a cikin addu'a? Kamar yanzu mutum ya ce, kamar ka yi faɗa da wani ka ce Allah ka azurta shi shan giya har ya mutu. Wannan bakar addu'a ce ko ba baka ba ce? To Allah ba zai amsa ma wannan addu'ar ba, ba zai kuma ajiye ma wani lada don ita ba. Ina ba ta fahimci wannan. Saboda wannan addu'a ta shafi me? Ithm. Ina ba ta fahimci wannan. An gane wannan? Ko mutum wai ransa ne ya ɓaci, kowa ya ce Allah ka mai da ni kaza, sai ya faɗi wani abu mara kyau. To wannan addu'ar taka da ita da iska uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ma dama a cikin addu'ar da ɗan adam yayi akwai saɓan Allah, to baya da komai a wajen Allah da zai ajiye masa. Ina ba ta fahimci wannan. Kamar yanzu mutum ya ce Allah ina roƙonka ka hore fushinka, ka linka shi akan bawanka wani. Wannan addu'ar akwai isim ko babu? Shi sa ai malamai suke da magana akan iyaye, cewa idan uwa ta yarda cewa in ta fushi da ɗanta ta tsine masa zai ji, me yasa ba za ta ce Allah ya shirye shi ba da wannan fushin ya shiryu? Ina ba ta fahimci wannan. Idan ka san cewa in kai fushi ka la'anci suwa ne za ta hausu, to me yasa ba za ka ce Allah ya shirye su su shiryu ba? An gane wannan? To sannan wala qati'atu rahimin, babu yanke zumunta a cikinta. Kamar mutum ya daga hannu ya ce Allah kakka taba sulhu tsakanina da wana, sun samu saɓani ko? Ce Allah kar ka ba da damar da za a yi sulhun nan, Allah ka tarwatsa sulhun nan kar a yi shi, Allah ba zai saurare ka ba. Ko uba ya daga hannunsa ya wa ɗansa wata mummunar addu'a, kuma ɗan ba ya da haƙƙi a ciki, Allah ba zai saurari wannan addu'ar ta ubansa ba. Ina ba ta fahimci wannan. Dan Allah ta ziru waziratun wizra ukhra. To in dai addu'a ba wannan ta kunsa ba, ka san addu'a da kake gani abu ne mai faɗi, abu ne mai faɗi. Wani zaka gani wai Allah zai roƙa, amma duk abin da zai roƙi Allah na bala'i ne. Idan wani ya ɓata masa rai kawai akan hanya ba zai iya abuwa ba, sai ya zo ma tsayuwar dare. Kaga fa har Allah ya bashi ikon ya tsayuwar dare, zai ce Allah wane ya wuce ya ɓata min rai, Allah ka tsine masa, Allah ka la'ance shi, Allah ka hana shi sukuni. Ba daidai ba ne. Ina ba ta fahimci wannan. Wanda suka fi yin wa ƴan uwansu bakar addu'a shine wanda aka ƙwace wa budurwa, rival ɗin da ya zo ya kasa ka. To wanda aka yi wa kwacen baya addu'a alheri akan wancan, ba zai ce Allah ya sanya musu albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su abin da za su zauna su ji daɗin auren su. Sai kuma ai ya ƙwace min budurwa, Allah ka jarrabe shi da talauci, talaucin da zai sa sai sun yi fada sun rabu. To kaga wannan addu'ar duka ba ta da amfani. To shi sa manzo Allah ya ce illa a'tahu ihda thalathin. In dai mutum ya roki Allah babu saban Allah a ciki, babu yanke zumunta a cikin abin da zai roƙa, to Allah sai ya bashi ɗaya cikin abu uku ɗin nan. Imma an yu'ajjila lahu da'awatahu, na farko ko dai Allah ya gaggauta amsa masa addu'arsa, yayi addu'a a biya masa nan take. An gane wannan? Kusan dukkaninmu mun fi son wannan, saboda ba san gaibu ba, ba mu san kuma mai gobe ta za ta haifar ba. Kowannen mu ya fi son in yi addu'a yau, kai in son samun wani ne ma in ya ce Allah ina roƙonka, Allah kai ne al'ahadu as-samadu, Allah kai ne allazi lam yalid wa lam yulad, Allah ka ga garin nan abinci wahala yake, Allah ba ni yar miliyan guda. A san ransa a ce sai wani ya kewayo ya ce ga miliyan 1.
Dan Allah, ba haka ba ne? To wannan ba daidai ba ne ba, tsakani da Allah. Ba haka Allah yake al'amuransa ba. Yana yi, amma ba koyaushe ba. Amma wannan dai na san shine asalin abin da yake ranmu. Na biyu, ko kuma idan ka roƙi abin da yana da ɗan nisa zan dama kafin a baka, kamar mu ce aure. Kaga aure ai sai an kulla me yarjejeniya, iyayenta sun yadda, an yi waye. Allah, ni dai wance ina so, Allah ka bani wance, Allah kar ka bawa kowa wance sai ni, ni kadai. To yana so ya ga dai ko shi bai sani ba, akwai sharri ko babu sharri, bala'i za ta zame mai ko ba bala'i, kawai shi dai ya roƙa Allah ya haƙƙaƙa masa ya wannan buƙatar tasa. To shi kuma Allah a iliminsa na gaibu ya san wani abin idan aka amsa ma shi aka baka ɗin matsala ne a tare da kai. Idan kuɗi ne mai yawa aka baka, ƙarshen ta kai kana cikin wanda kuɗin zai zame wa jarrabawa a cikin imaninsa, ko ya zame maka jarrabawa a cikin addini, zai ma musiba. Shi yasa Annabi yake cewa, "Allahumma la taj'al musibatana fi dinina." Za a iya baka kuɗin da kana kan addini, yanzu kuma sai kai tawaye ka koma kuma yaƙar addini a sanadiyar an baka kuɗi. Amma idan aka baka a talaka, ana ta amsa addu'a ka, ana gyara ma gidanka na aljanna, sai zamanto zaka wayi gari baka yi asarar imaninka ba, sai Allah ya hana ka kuɗin da zaka shana. Shi yasa zaka ga wani duk abin da zai iya na cefa ne za a bashi. Allah ya san yana da matsala ne aka saka masa harka. Ina ba ta binci wannan. Allah ya san gaiba ai. Ina ba ta binci wannan da kyau. Allah ya ba mu iko. To imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko dai a gaggauta masa wannan me addu'ar tasa, a biya masa nan take, ya ga biyan bukatarsa san da yake so. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirati, ko kuma Allah ya jinkirta masa ita, ya masa sabin ɗinta. Shine asalin ma'anar babu. Sai a yaushe zai amfani da wannan addu'ar? Fil akhirati, sai a ranar lahira. Kenan in mun fahimci wannan hadisin kafin mu zo ƙarshen sa, addu'ar mumini ba ta zama me, ba za ta taɓa zama a banza ba. Abu da yawa da ka irga kuma, bari ku ji, Allah yana yin wani abu. Za ka yi ta roƙon wani abu, kai kake so Allah ya baka kuɗi, amma wallahi a ƴaƴanka Allah zai sa kuɗin. Wani ma ba a ƴaƴansa za a sa ba, a jikokinka za a sa kuɗin. Kai ka so ka shana, kai ka so a yi tuwo 2023 da 4 da 5 zuwa ƙarshen shekarun da za a iya irgawa da kai. Amma Allah sai ka gama addu'ar yana ta amsawa, amma sai ya ce ɗanka, ɗanka ko jikanka. Kana mutuwa kuma ɗanka ya zo ya kuɗi ko jikanka ya zo ya kuɗi, addu'ar ka ce ta faɗa kansu. To ko da ka ga haka ya faru, akwai wannan ajiyar da Allah zai maka, ita kuma tana nan. Kaga ya zama cibi kenan, an jefa abun akan ɗanka, sannan kuma yana nan ranar gobe kiyama, ranar lahira zaka amfana da shi. Yawmil akhirati shine ranar yinin ƙarshe. Akwai yini da ya rage, shine na ƙarshe, daga shi ba ruwanka da yini, kawai zaka shiga aljanna, babu lissafin kwanaki. Ina ba ta fahimci wannan, saboda ilal abad ne, khalidina fiha abadan. To menene amfanin Monday, Tuesday kuma? An shiga aljanna an gama maganar Monday, Tuesday, saboda an ce khalidina sarmadan ila yawmil qiyama. Kawai rayuwa ce a sake, gashashshiyar kaza kullun, ɗawisu tantabara kullun, gashashshiyar kurciya kullun, ga kuma huril intana bismillah. Na ruwanka da wannan? Baka da tashin hankali. Allah ka kai mu aljanna malam. Abdullahi dan Abbas ya ce da huril in ɗaya za ta leko da idanta ɗaya, idan ɗaya kawai ka ga farin idanta da bakin, ya ce duk wanda yake duniya dolo zai koma ya dinga dalalar da yawu saboda kyanta. Ka san kenan daɗi yana aljanna, baya duniya wallahi. Allah ka kai mu aljanna, ka ba mu abin da yake cikinta na daɗi. An gane wannan? Wa imma an yadfa anhu min su'i mithlaha, ko kuma a kawar ma da wani abu da zai cutar da kai gwargwadon wannan addu'ar. Shi da cikon abu na uku kenan. Ko dai ya amsa maka, ko a yi maka sabin ɗinta ranar gobe kiyama ta shiga cikin ayyukan ladanka, ko kuma wani abu da zai cutar da kai a duniya a yi me, a kaɗar da shi a maimakon wannan addu'ar. Hadisi ya inganta, da addu'ar da kake yi da ƙaddara fighting suke yi, mummunar ƙaddara. Addu'arka tana neman narka ƙaddara da ƙasa, ƙaddara tana neman narka addu'arka da ƙasa. Hadisin ya inganta. Tashi suke da sama su kaure. Addu'ar ka riga ka yi ta, an kuma turo wani sharri da zai zo ya rungume ka, sai addu'arka ta je ta rungumi wannan sharrin, sai ta kokawa har addu'arka ta kai ta ƙasa. Kana nan kai baka san ana yi ba. An rubuta ma yau kana wucewa ta guri kaza sai ka balle.
Ko ba haka ba? Allah ya kiyaye mu. To kai kuma kafin ka fito daga gida ka ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un, ko kuma mu yi ta sunna, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla aw azilla aw uzilla aw azlama aw uzlima aw ajhala aw yujhala alai. To kai wannan addu'ar. Da haka idan wannan bakar kaddara ta zo, sai a hana ka ma fitowa, a ce kawai sai wani dalili ya zo, ka ce kai, ni dai na dan ji ciwon kai kaɗan, sai ka ce bari in kwanta in huta. So ake wanda zai kaɗe kan ya wuce, sai ka fito ka tafi harkarka. Ina ba ta bayyance wannan. Amma idan addu'ar kila ƙarfinta ko ikilasinta bai kai geji ba, to shine sai ka fito wani ya ture ka, amma ka ɗan kukkurje, baka dai karye ɗin ba. Ina ba ta an gane. To ka ƙara addu'a ake nufi. An gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. Ko kuma ya shafi kadararka, motarka ta lallome, amma kai lafiyar ka kalau, amma dai ka rasa motarka. To wallahi duka wannan amfanin addu'a ne. Amfanin menene? Da ka kan mi sake da addu'a. An gane wannan? Qala, sai shi sahabin da ya rawaito wannan hadisin, shi Abu Sa'id al-Khudri, yace idan a to in dai ku haka addu'a take, nukthira, za ku yawaita yin addu'a. An bayyanta ko? A wata ruwayar sai ce Allahu akbar, kai Allah da girma yake, haka yake mana ta goma shi wajen ƙara mana falala in muka yi addu'a, ko dai ya jinkirta mana ita, ko ya amsa mana ita, ko ya mana tanadin ladara na gobe kiyama, ko ya kawar mana da masiba. Kaga ruwaya bi ce. Ruwayan nan da muke take hannunmu shine idan nukthir, kenan za mu yawaita yin addu'a don mu samu wannan tagomashin. In kuma wacce ruwayar ce ce Allahu akbar, Allah da girma yake wajen ƙudurarsa da tsara al'amuransa. Ina ba ta bayyance wannan. Qala, sai manzo Allah ya ce Allahu aktharu, ai Allah shine mafi yawan tagomashi. Mana in ku ku gaji ba da yin addu'a, shi kuma Allah ba zai gaji da yi muku tagomashin abin da yake so ba. Ku ne za ku gaji, ba dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Shine la yamassuna min lugu. An gane wannan hadisin? To anan al-ijabatu du'a, ko mu ce li ijabatu du'a shurutun minha. Wanda yake so ya amsa masa addu'a, to ya kiyaye wannan sharuɗin da zamu faɗa. Na farko, a lokacin da zai addu'a, al-ikhlasu, ya zama yayi me? Ikhlasi. Addu'a ba ta karɓuwa sai da sharaɗin ikhlasi, ya zama kayi wannan addu'a dan Allah. Shi sa ai manzo Allah ya faɗa wani hadisi, yace man da'a li akhihi bi dhahril ghaib, wanda ya wa dan uwansa addu'a ta alkhairi a bayan idansa. Misali yanzu sai ne ma addu'a, baka ma san ne maka addu'a ba, to ba za a amsa wannan addu'ar ba sai an, idan aka tashi ba za a fara biya ma wancan bukatarsa ba sai an ma naka. Mala'iku ma suna cewa laka mithluhu, abinda ka roƙa wa ɗan uwanka kai ma kana da irinsa gaba ɗaya. Saboda me? Ai bai ma san ka ne masa wannan addu'ar ba. Kaga akwai alamun ikhlasi a cikinta. Ai akwai wani mutum, barin ba ku labari. Shi wannan mutumin yana da aboki, amma goro ne, bai da aure. Shine kullum idan ya sallah sai ya ce Allah ka sa wani ya samu matar da zai aura, Allah ka bashi matar da zai aura. Sai matarsa tana kusa da shi ta ce kai ka daina wannan addu'ar da Allah, ka bashi ya roƙa da kansa. Ya ce am yasa ba zan roƙa masa ba, yana zaman gorantaka, na san baya jin daɗin rayuwarsa. Ta ce ai baka gane ba, mala'iku suna nan suna cewa kai ma Allah ya ƙara ma wata. Ta ce ka daina saboda kar a ƙara maka, amma in ya shi kaɗai za a bawa. Kaga wannan in ka gane mata fuka ha'u ne. Ina fata bayanci wannan. In dai abin da ya shafi kishi ne, ka kula da kyau, zaka ga mata suna da fiqihu. Allah ya samu dace. Na farko al-ikhlasu, a sami ikhlasi. Jama'a ban mu gane wani abu, wallahi tallahi duk abin da zaka yi babu ikhlasi a kansa, wallahi aikin banza kake yi. Ko me daga cikin abin da muke tsammani muke zato ma Allah, aikin Malam Jafar akwai ikhlasi a cikinsa. Wannan zato muke zuwa ga Allah, amma abin da yake zuciya Allah ne ya san shi. Saboda kalla ma ka samu mutumin da zai ce ma baya son Malam Jafar. Wallahi wani zai zagi Malam Jafar fa, amma wa fi nafsihi yuhibbu, yana zagin malam din, amma a cikin ransa wallahi yana son malam din, yana son sa.
Kawai wata adawa ce, wata rigima ce, wani molanka ko wata hayaniyar duniya, ko kuma abin da ya gano shine ai Malam Jafar kawai zan zaga na ɗaukaka ne suna. In baka gane ba, yanzu baki mai tsarki irin na su Malam Abdallah za su waiwayi wancanan ka ne in ba ya taɓa Malam Jafar ba? Kun taɓa ji a duk karatuttukansa? Ba za ka ji ba. Ai ba akwai wanda ba abin saurara ba ne ba ma. Amma ya gano cewa in ya hau gadon bayan Malam Jafar, to yanzu za a ji sunansa a social media, yanzu za a ji shi a can, yanzu za a ji shi a can, yanzu za a ji shi a can, saboda sunan yayi kama da tazarce tazarce, arza arza, wani haka dai, haka dai, haka dai. Ka gane ko? Ba sak ba ne sunan. To sai haƙuri, Allah ka shiryar da mu. Irin waɗannan tsofaffin mutanen da za ka yi mamaki, mutum shekarar ka tafi 60, ka zo kana abubuwa na sharri da ƙage cewa wai Malam Jafar wai mugu ne da wannan lafazin, wallahi akwai abin kunya a ciki. Mu wannan shine abin da ya ɗaga mana hankali. Da mun ɗauka yara daga cikin ɗariƙar Tijjaniya da suke zagin malamanmu da ci musu mutunci muke ramawa, mun ɗauka suna yi ne a karan kansu, ba su da wakilci. Amma yanzu sai muka samu cewa ashe da tsofaffin da suke ciki su suke sa su wannan aiki, saboda sun ga yanzu aikin yaran bai tasiri ba, shine yanzu suka zo za su karɓi aikin yaran da kansu. Kuma karatun da Malam Abdallah ya, Allah ya masa rahama, wallahi yayi tasiri, saboda malam yayi karatun nan yau ya ji, washe gari da sassafe ya zo yana na janye maganar da na faɗa akan Malam Jafar. Wallahi baka janye ba, wallahi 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 baka janye ba, baka janye ba. Saboda nisa nace baka janye ba, ka fito baro baro ka ce ina bawa iyalan Malam Jafar haƙuri, kuma abin da na faɗa na cewa shine ya jagoranci aikata Boko Haram, ni arzai ƙarya nake. To an ka faɗa haka ka janye, amma wallahi baka faɗi wannan ba, baka janye ba. Shine magana ta gaskiya, wallahi baka janye ba. Kuma mu ba wani abu ba ne, ai an daɗe ana zagin Malam Jafar, sun ce masa jabar gadon kaya, sun ce masa mai kacakan baki, ba abin da su gaya masa ba. Ba mu damu da wannan ba, ba mu taɓa magana ba. Amma idan ka zo ka ce shi jagora ne na ta'addanci, wannan kadiyar fa jami'an tsaro su sani wani abu ne khas. Sannan in dai ka tabbatar Malam Jafar faɗan ta'adda ne, mu ɗinnan duka 'yan ta'adda ne. Kuma mu ɗin nan ko kaza in dai ba wacce muka saya da kuɗin mu ba mu taɓa yankawa ba. To yaushe muka zama 'yan ta'adda? Kuma kullum cewa muke a zauna lafiya. Sannan ka ɗauko jagoran mu, malamin mu, Allah sarki, wani yana zagin Nana Aisha, aka ce yana zagi, ta ce a kun ƙyale shi. Ta ce idan kuka ga mutum yana zagi na, ɗayan biyu ne, bai yadda da ni a mazaunin uwa ba ne, amma zai samu uwarsa da kansa. Zai samu me? Uwarsa da kansa. Aka ce wani yana zagin Sayyidina Umar, suka ce, ta ce ku ƙyale shi. Ta ce Allah bai so ladan Sayyidina Umar ya yanke ba ne, shine Allah ya tashi wasu matsiyata su zagi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara wa Sayyidina Umar lada. A iya fahimtar mu, a iya fahimtar mu, mu fahimtar mu muke faɗa. Mutumin da Allah ya kashe ranar Juma'a, a ranar Juma'a da asuba, lokaci mai tsada a duk duniya, a sallah mafi daraja da manzo Allah ya ce man salla bardaini da kal janna, wanda duk yayi sallan nan ta asuba fi zimmatillah, a wata ruwaya ta hadisi yana cikin alkawarin Ubangiji, alkawari ne tsakaninsa da Allah zai bashi gidan aljanna. Sannan babban abin sha'awar sallah da asuba, asubar kuma ta ranar Juma'a. A duk asubar duniya malamai sun yi ittifaki babu mai darajar asubar da kai ta a ranar Juma'a. To ba ma haka ba, shine limamin jan sallar. Ba ma limamin jan sallah ba, Malam Jafar shi yana karanta Alqur'ani Suratul Ma'arij, sannan ma ba a harbe shi ba sai wa huwa sajid, wasjid wa qatarib. Babu wani alkhudu wa tadhallul a duk ibadun duniya da ya kai sujjada wannan da ittifaqin malamai. Sannan fa aka harbe shi, wani ne ya kashe shi. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To ba wannan ba, jama'a, ku duba adadin mutanen da suka halarci jana'izar Malam Jafar. Kowa na kuka yana Allah ya gafarta maka. Ba wannan ba, ku duba hadisin Rabbul Gulam. Shi ya faru da Malam Jafar. Bayan Malam Jafar ya rasu, mutum nawa ne bai fahimci sunna ba ya fahimta bayan rasuwarsa? Ba wannan ba, lokacin da Malam Jafar yake zaune, kai ka ce fuka-fukai yasa ya daddanna malamai ba sa tasiri. Amma yana barin duniya, malamai nawa ne amansu ya fito a cikin al'umma? Sai ga irin su Malam Ali Yunus rahimahullah, irin su Malam Abdallah Gadon Kaya, su Malam Lawan Triumph, sai ka ji irin su Malam Isbarista Ishaq, irin su Malam Alkasim Hotoro, wasu zaratan malamai kamar mala'iku wajen karantarwa, suka fito da amo da ƙaraji suna bayani. Majalisut tafsir, duk inda ake wani tafsiri ya kaure, wallahi sai ka tarar ɗaliban Malam Jafar ne. Kuma baka sani ba, akwai malaman ɗariƙa da yawa ba sa iya yin tafsiri sai sun koma sun saurari Malam Jafar. Na rantse da Allah, sai sun kunna ƙasar ɗin Malam Jafar a gida suke iya yin tafsiri. Suna nan a cikin ɗaliban ilimi da yawa, sai sun koma sun bi ƙasar ɗinsa diddika. Wani idan ya ce shi baya ma da muraja'a, sai Malam Jafar shine kamus ɗinsa, saboda Allah ya wanke masa harshe. Idan ya ɗau kalmar Larabci ya fassara ta da Hausa, ga wanda ya san Larabci sai ya tsaya yana mamakin ya aka aka ba wannan kalmar wannan ma'anar. Kamar ka ce Allah ya jera masa wani vocabulary a cikin kwakwalwarsa. To wannan kowa babu yanda za Allah ya tattara maka wannan ni'imar a ce ba za ka samu mahassada ba, ba zai yiwu ba. Idan ka je Benin, Kwatano, Togo, wallahi sai ka ga a garin fa ga malamai, amma tafsirin Malam Jafar ne gaba. Har a gidajen rediyon su tafsirin Malam Jafar ne gaba. Kuma ban taba ganin zalunci. Malam Jafar fa da bakinsa ya fito ya shi ya fara kalubalantar Muhammad Yusuf, shi ya fara kalubalantarsa, kuma ya kalubalance shi a nan gida Najeriya, ya kalubalance shi a Saudiya, sun sake dawa ya kalubalance shi, ya faɗa, ya maimaita, ya ja hankalinsa. An yi kasa-kasai, kasa-kasan nan baka sani mugayen nan sun ji, amma sai suka toshe kunnensu. Saboda ɗan bidi'a babban makamashinsa shine so yake ya haɗa ahlus sunna da gwamnati akan abu uku. Abu na farko, ya kala maka kin manzon Allah. Ba makamashin ɗan bidi'a da ya wuce wannan. Da ya tashi za a ce wai har wani dakikin yaro na je yana magana, wai idan kana mutane suna tafiya aka ce makiyin annabi, wai zaka ga dan izala ya waigo, amma dan dariƙa sai ya wuce. Ka ji dan Allah wani shashanci. To in kaga dan izala ya waigo a wannan halin, so yake ya ga wa ake nufi makiyin annabi, ya je ya hau kansa. Kai kuma da ka wuce baka waigo ba, saboda annabi bai dame ka ba. Amma aka ce makiyin annabi, zan waigo ga waye ko makiyin annabi? Haka ne ko ba haka ba ne? In baka waigo ba, me yake nufi? Kaga jahili bai san komai ba, kwakwalwarka ba ta aiki. A ce ga makiyin annabi kawai sai ka kada kai ka tafi? Dan Allah ya kamata? Wane ya zagi annabi sai ka kada kai ka tafi? Annabi wasa ne? Ai ya kamata aka ce ga makiyin annabi mu waiwaya mu kalle shi. Ko a kira'a muka zo tabbat ya da Abi Lahabin sai mu sa shadda wa tabba. Shi yasa muka fi kowa tajawidi, saboda mu ƙara la'antar. To wannan shashanci ne, duk kalmomi ne suke amfani da su don su insha'i, su intisharin adawa tsakanin mutane da ahlus sunna. Tsakani da Allah, da wanda ya ce rayuwa kawai a irin ta annabi sak, da wanda ya ce a'a ja'alaha shehu, waye masoyin manzan Allah? Waye masoyin manzan Allah? Wannan abin ai a fili yake. Ko da yake shi biri ka san idan yana hawa sama me yake gani? Ya ɗaukaka. Amma wanda yake tsaye a ƙasa me yake gani? Dubarar birin yake gani cewa yayi tsaraici. To shine abin da 'yan ɗariƙa kullum suke yi. Kullum suna yin wauta da shirme. Masu hankali da jami'an tsaron da suke ta isarwa saƙon shirme suna gano waɗannan wawaye ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu, babban abin da ɗan ɗariƙa za ka ga yana ƙoƙarin yaɗawa a karatunsa, duk ɗan ahalin sunna ɗan ta'adda ne. Babu abin da yake so ya yaɗa kamar wannan ɗan ta'adda da ka kashewa. Duk da ake magana ta'addan nan ba, kaga ɗan ɗariƙa ya rushe wa ahalin sunna masallaci. A tarihin Kano an yi ko ba yi ba? Dan Allah a faɗi masallaci ɗaya da ahalin sunna ya rushe wa ɗan ɗariƙa ɗaya. Wanda ya je saurari laccan nan ta gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, masallatai nawa Malam Jafar ya bayar wanda aka rusa? Kai, ɗan ɗariƙa ya kai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ni da shi yake bani labari. Ana karatu sun kori ɗaliban, sun sari nasara, malam ɗin ma dai sai da ya sha da kansa. Ƙarshe suka ɗauki barandami suka daki Muwaɗɗa, suka sara ta, suka yanka ta, suka ce ita ma wannan Muwaɗɗan ta 'yar izala ce. Duk an yi wannan a garin nan. Ni ɗin nan 'yan ɗariƙa sun taɓa cutar da ni, ni da nake ba da wannan labarin. Wa muka taɓa cutarwa? Wa muka taɓa zalunta? Wa muka taɓa ha'inta? Wa muka taɓa yi rashin kyautawa? Amma wai dokin mai baki ya fi gudu. Kullum bayanin da zai isar kenan shine wai ahlus sunna yana ɗan ta'adda ne. To wa muka yi wa ta'addanci? Za mu ba da misali da muke so duniya ta gane, saƙo ne za mu isar akan malamin mu ƙwaya biyu kawai, malamai biyu kawai zan ɗauka in bayar. Duk wanda ya kawo min wannan abin da zan tambaya, in dai ya kawo min, in dai ya kawo min, wallahi tallahi na koma Tijjaniya daga yau. Gobe goben nan wallahi da tafkeken carbi rana ita yau zan zo karatu. A kawo min karatu guda biyu kawai, mu masa uku, na Malam Abubakar Gumi wanda ya zagi Malam Ɗahiru Usman Bauchi. Kawai aje a kawo min karatun da Malam Abubakar Gumi ya zagi Malam Dahiru Usman Bauchi. Amma ko yau Malam Dahiru Usman Bauchi in ya samu fursa sai ya zagi Malam Abubakar Gumi. Ba na so in ce su waye 'yan iska, ba zan faɗi wannan lafazin ba, amma su waye masu tada fitina kenan? Na san dai tusan duk wani ahalin sunna ya ce Malam Abubakar me, in dai a Kano ne, haka ne ko a Najeriya. Duk tushen kuma wani batijja ne a Kano baya wuce Malam Dahiru Usman Bauchi, domin sa'annin juna ne. Yanzu in kana so kai ka rantse ka ce wallahi in na kama zagin Malam Dahiru Usman Bauchi da yawa 'yan izala, yawa malaman salaf, yawa manyan malamanmu, sannan yawa shi Malam Abubakar Gumin, ka ce min zaka zama batijja ne, zan zo in kunna, wallahi ka zo zaka zama ahlus sunna, zan zo in kunna maka zama gobe gobe, kai yanzu ma sai in kunna maka kaji. Amma na Malam Abubakar Gumi kawo guda uku kawai, wallahi ko ɗaya ba za su iya kawowa ba. Malam Abubakar Gumi ne fa, saboda da kyauta da haƙuri wannan siffarsa ce, da kyauta da haƙuri siffarsa ce. In yau ka ce Malam Abubakar Gumi yana fa karatu, wani ce malam ka kafirta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na dawo. Ko ba ka ba ne ba? Ashhadu an la ilaha illallah, me ya ce? Na dawo. Aka ce malam ka dawo, ya ce to mu ci gaba da karatu. Tsabar haƙuri, wannan ne zai zagi wani? Wannan ne zai zagi wani? Ina gama wannan ƙwaya ɗayan ya isa ko? Ko bai isa ba? A ƙara ɗaya? Mu ɗauki Dr. Ahmad BUK, Dr. Ahmad Bamba. Mun yadda da malantarsa ko ba mu yadda ba? Sun yadda? To su kawo mana malami guda ɗaya da ya karantar da sunna tsantsa, almajiran da suke gabansa ba Tijjaniya, ba Ƙadiriya, babu sunna, kowa akwai a gabansa, kuma kowa ya gamsu malamin Allah ne. Su kawo irin su ƙwaya ɗaya wanda tsantsar addini ya karanta kamar Dr. Ahmad Bamba su kawo. Yanzu Dr. Ahmad Bamba bai taɓa fusata akan 'yan Tijjaniya ba fa sai sau ɗaya, lokacin da Abdul Inyas ya zagi wa? Ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine a ranar aka taɓa ganin ya fusata. Sai a wannan ranar fa, tsawon shekarunsa, domin 'yan ɗariƙa ma wani lokacin karatunsa suke ɗauka suka ba hujja akan wani abin nasa a kaikaice. Shine a ranar da ya fusata ya ce to maganar fa Inyasi yanzu kuma ta kau, dole yau mu bayani a kansa. Ya ce duk wanda yake son Annabi da gaskiya in ya koma gida ya yayya ga hoton Inyasi, ya ce yanzu akan wannan bakin mutumin za a zagi Annabi, to na daina tafiyarsa. Sai a wannan ranar ne ya wannan maganar.
Amma iya shekarun da ya ɗauka yana wannan da'awar da yaɗa alkhairi da 'yan ɗariƙan da suka zama malaman hadisi a sanadiyarsa, kasa fa haƙuri suka sai da suka kai shi ƙara police station. In ba ku manta ba, shine suka yi kadiya da Tambari Yabo. Kun manta wannan? Sai da suka ci masa mutunci, suka yi retaining ɗinsa. Daga cikin baristocin da suka kai ƙaransa fa har da 'yan Tijjaniya, wanda da bakinsu suke faɗa fa, "Malam, mu almajiranka ne." To su so suke a yi ruɗu, a yi hauka. Na gaya muku tun farkon wannan darussan da muke da ku, na ce ba yanzu ko iya wannan bayanin kaga sun shagalar da mu da amfana daga hadisan da muke karantarwa. To iya abin da ɗan dariƙa yake nema kenan. Shi bai iya karantarwa ba, ya fi so a dakata da karantarwa a koma wannan hayaniyar da wannan hairagiyar. Shi yasa za su zage ni, za su zagi Malam Abdallah, za su zagi Malam Lawan Triumph. Ka san yanzu ba wanda suke so, musamman a nan Kano, su ga yayi magana sun zage shi irin ni da Malam Lawan Triumph. Ni dama an ce min mai gemu a makogaro, to na karɓa. Wane ne ya halicci wannan gemu? Wa huwa khallaqul alim. Shi Allah mai halitta ne ta hanyar ilimi. Kuma ni wallahi sai yanzu ma na ji ina son wannan gemun ma wallahi. Ko ba gane ba? To sai me? Duk hujja ta kare sai an ce mai gemu a makogaro, duk dalilai sun kau. Hai, Allah dai sauƙi. Wato dai dan dariƙa, dan dariƙa, dan dariƙa, kai dan dariƙa dai, Allah sauƙi. Mu ci gaba malam da karatunmu. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يونس عن المنهال بن عمرو قال حدثني سعيد بن جبير عن ابن عباس، دقى عبد الله بن عباس. Mun tsallake, mun wuce wannan hadisin, mun wuce nan, mun wuce, mun wuce. Muna magana al-ikhlas ko shurutud du'a, ko ba shi muke magana ba? Al-ikhlas, me dalili? Faɗin Allah: fada'ullaha mukhlisina lawul me. In za ku roki Allah kuna masu ikhlasi, tsantsanta addini zuwa gare shi. Na biyu, Allah ya kuna fi du'a'i ismun wala qati'at rahim. In kana so addi amsa ma addu'a, ya zama babu saban Allah a ciki, babu yanke zumunta a cikinta, kamar yadda yake cikin hadisin da muka karanta yanzu. Akwai na uku, ya zama baka cin haram. Tsakani da Allah, in kana cin haram, wallahi ba za a amsa addu'arka ba. Za ka daɗe kana addu'a, wallahi ba za a amsa maka ba. In ka ci sa'a, sai dai kai dubara a dinga amsa ta hanyar babarka in tana rayu, amma kai dai da wahala amsa. Saboda ga wani mutum ya fito a sha'asa a gabara ko, amma me ya ɗaga hannunsa, yana ɗaga yana cewa ya rabbi, ya rabbi. Amma me manzo Allah ya ce? Mat'amuhu wa mashrabahu wa ghuzziya bil fa anna yustajabu lahu. Manzo Allah ya ce ta yaya za a amsa masa? Ya ci da haram, ya sha da haram, ya tufafi da haram, ya yi guzuri da haram. Manzo Allah ya ce wannan ta yaya za a ɗaga masa? Gashi ya ɗaga hannu ya ce ya rab, ya rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ba za a amsa maka ba wallahi, saboda haram ɗin da take kewaye da kai. Allah ya kare mu, ya tsare mu. An bayyance wannan ko? قال الإمام البخاري: حدثنا ابن أبي شيبة قال أخبرني ابن أبي فديك قال حدثني عبيد الله بن موهب عن عمه عبيد الله عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي: ما من مؤمن yansibu wajhahu ila Allah, babu wani mumini da zai daga fuskarsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana yayi haka ya dan kalli sama kaɗan. Ina ba ta bayanci wannan. Kenan Allah yana ina? Yana sama. Yas'aluhu mas'alatan, ya roki Allah wata buƙatarsa, illa a'tahu iyyaha, face sai Allah ya biya masa wannan buƙatar. Imma ajjala lahalahu fi dunya, ko dai a gaggauta masa wannan addu'a da yayi a biya masa bukatarsa a duniya, wa imma dakhara halahu fil akhirah, ko kuma a jinkirta masa ita, a yi masa saving ɗinta account ɗinsa ranar gobe kiyama. Amma mai sharaɗi? Malam ya ajal, matakar bai yi mai ba malam. Qala ya Rasulallah, sai wannan sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, Abu Huraira kenan, wa ma ajalatuhu, ya ma'aikin Allah, menene gaggawar da mutum zai yi kenan? Qala yaqulu, manzo Allah ya ce sai kaga mutum in yayi addu'a sai ya zo yana cewa da'autu wa da'autu, na roƙa, na sake kuma roƙa, Wala urahu yustajabu li. Menene ma'anar wala urahu? La azunnu, ba na zaton Allah zai amsa mun. Saboda lafazi a Larabci idan aka ce la urahu da damma akan hamza, yana nufin zato. Ina ba ta fahimci wannan. An gane wannan ko? Ko Balarabe yana cewa urahu kaza, to in kaga ya ce maka urahu kaza, yana nufin azunnuhu kaza. Ina ba ta fahimci wannan. Ce na roƙe ka, na roƙe shi, na roƙe shi, ba na zaton ma fa zai amsa min, har na gaji da roƙonsa. Ai wasu suna faɗar wannan. Wani ma musamman masu tambaya, wani zai bugo waya ya ce Allah ni fa astaghfirullah, malam na yi addu'an nan, na yi addu'an nan, ni fa shiru. Kun bayyanta? Ce Allah na yi, malam na yi addu'an nan, na yi addu'an nan fa Allah bai amsa mun ba. Ko dai akwai wata hanya da kuke bi. To in kaga an fara wannan, to da sun haɗu da su wancanan ka sai su ce to ki zo gida ki same mu. Sai a ce ai addu'ar taki ba za ta yi ba ne sai an ɗan abin nan, ko za ki kawo su dakwalan zakaru. To kaga an kauce hanya kenan. Na yi addu'a, na yi addu'a, ba a gaya wa Allah haka. Kaga wannan bai san cewa Allah ya ne masa mai ba, ya ne masa tanadi ba ne ba. Allah ka sa mana muna da cikin wanda za su samu tanadinka na alkhairi. Wannan hadisi shi ma ya inganta. An bayyance wannan hadisin? To babun fadlud du'a'i, babun da zai magana akan falalar me? Addu'a. Addu'a tana da falala mana sosai ma ko? حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا عمران عن قتادة عن سعيد بن أبي حسن. Wannan Sa'id bin Abi Hasan ɗin ɗan uwan Hasan al-Basri ne. Ina ba ta fahimci wannan. An Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a. Babu wani abu wanda yake da karamci a wajen Allah sama da addu'a. Addu'a tana da me? Tana da karamci a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Akramu a nan yana nufin me? Afdal. Daga cikin abin da yake da falala, yake da karamci a wajen Allah, akwai addu'a. Allah yana son bawa ya roke shi. Ka roki Allah sosai, wallahi malam barka ji. In dai za ka yi addu'a sosai yanda ya kamata, wallahi sai Allah ya ji maka wannan addu'ar. Kuma Allah ba zai wofantar da kai ba, saboda Allah yana jin kunyar mutum ya ɗaga hannu ya dawo bai amsa masa ba. Duk addu'ar da ka sani, in dai ta cika sharaɗi, Allah ya ji, kuma yana sane da kai, kuma zai maka. Kai dai ka ci gaba da yi. Ina ba ta bayyance wannan. Sannan akwai, na sha gaya mana, wato ka iya akwai dabaru da ake yi. In ba ka sai kai ta shan wahala. Idan za ka yi addu'a, ka nemi auqatul ijaba, ko lokacin da aka yi kiran sallah ana amsa addu'ar mutum. Lokacin da kai salatin annabi, kai addu'a, sai kai salatin annabi a ƙarshe, wannan addu'ar ita ma ana sa ran karɓuwarta. Mun gane wannan? Idan ana ruwan sama, ƙofofin rahama duka buɗewa suke. Ka yi addu'a, addu'ar ka da take haurawa sama. Allah yana amsa addu'a wannan lokacin. Idan za ka yi tafiya, kar ka manta ka faɗi buƙatunka, ka roƙi Allah. Idan kana cikin wata damuwa, ka roƙi Allah. In ba ka da lafiya, ana amsa addu'ar mara lafiya, ka roƙi Allah. Ina fata an fahimci wannan. Banda amakin da suke Makka, masallacin Annabi, masallacin harami, da wasu gurare da dama wanda in ka tsaya kai addu'a Allah zai amsa maka. Sannan Allah yana son mai naci, sannan kuma yana son wanda ya haƙura da idansa da daddare ya tashi, sulusul lailul akhir, a dare gabar dare na ƙarshe ka tashi, kowa yana bacci, kai ka miƙe ka ce Allah ni ba zan iya bacci ba, ina da buƙata, ita ta kawo ni. To sannan kuma ka iya kirari, ba kwata za ka yi ba ai, ko ba ka ba ne? Ka iya ziga Allah, ka yi me? Ka ziga Allah, ka kuranta shi, ka ziga shi da abubuwan da yake so. In ya ji daɗi ka ziga shi, sai ka faɗi buƙatar, sai ce na isa nan maka. Amma kawai ka zo ka yi tahiyya, ka yi sujjada, subhana rabbiyal a'la, Allah kaza nake so, zai amsa, amma za ka daɗe. Ka ziga shi, ka ce Allahumma inni as'aluka bi annaka Allahu la ilaha illa anta Al-ahadu as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad. Ka tabbatar da aqida da tauhidi. Ka ce ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Qawi. Allah, talaucin nan kafi shi ƙarfi, murƙushe shi ya dama. Sai ka ce ya Razzaqu arzuquni, sai ya azurta ka. Ko ba haka ba ne? Ce qul huwallahu ahad bi fadliha ya ahad, ya rabbi la takilni ila ahad wala tuhawwilni an kulli ahad, aliyan ala al-ula fawqa al-ula fardu samad, munazzihuhu fi mulkihi laysa lahu sharikun wala walad, wa rizquhu miyassari yajri ala tulil madad. Rizqu fa yajri ala tulil madad, arzikinka Allah gudana yake har ƙarshen ƙarshe. Ya ilaha samad, ya man ilaihi aliyan wa alaihi wa ilaihi tukulan. Ka ziga shi, ka ziga shi, sai ka ce Allah kaza nake so, Allah bani da wanda zai bani sai kai. Duk mutanen duniya Allah ba za su iya ba, kai kaɗai ne za ka iya. Allah ba sa iyawa, gajiyayyu ne, kai kuma ba gajiyayye ba ne. Kasassu ne, Allah baka kasawa. Masu rauni ne, Allah baka da rauni. Bacci suke yi, Allah baka bacci. Ina fata an fahimci wannan. Ka ziga shi, ka ce Allah kai ne dawwamamman da babu wani wanda mai dawwama sai kai kadai. Kowa mutuwa zai yi, har aljanu da mala'iku, amma Allah kai hayyun ne la yamut. Ka ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. To a nan ne sai Allah ya cika ya tumbatsa, al-kabirul muta'al. Sai ce wannan me yake dan so ne, dan abin da yake so nawa yake, a rubuta shi da an kauda Dangote shi ne a matsayinsa. Ina ruwan Allah? Innama amruhu iza arada shay'an fa innama yaqulu lahu maza kun fayakun. Bainan nuni wal kaf. Kawai fa wannan da a faɗa ba an sallame ka, ka tafi ka sha sha'aninka, ka yi hub da arziki, ka bar talauci a baya. Dan wannan in Allah fa yana cewa ai an gama fa, a kalle kama da rahama shikenan ta wallahi ta bujuro maka. Amma ba ka ba sai kai ta shan wahala. Ka roƙe shi da zuciya kuma mai kyau. Kar ka je ka roƙe shi kana cewa Allah ka hana wane, ko kuma Allah ina so ka ban kuɗi dan in taka su wane, nuna musu sun daɗe suna jin daɗi, ashe ni ma zan ji. A'a, ba a roƙon Allah don wannan. Ina ba ta an gane wannan. To Allah ya sa mun gane. An gane wannan. Wannan hadisin hasan ne. قال الإمام البخاري حدثنا خليفة قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عمران عن قتادة عن سعيد بن أبي حسن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أشرف العبادة الدعاء. Maɗaukakiyar ibada shine me? Wannan hadisin bai inganta ba. Ina ba ta bayyana wannan, bai inganta ba. Akwai Imranul Qattan, malaman hadisi sun ce da'iful hadith, ba a karɓa hadisinsa. Da haka wannan hadisin ba bai hazal hadisu da'ifun. Har ma Khatibul Baghdadi ya fitar da hadisin fi Mudihu Awhamil Jam'i wat Tafriq, ma'ana littafin da yake fayyace kuskuren aljam'i wat tafriq, mutanen da sunayensu suka zo iri ɗaya amma kuma suna da bambancin shaksiya. A cikin wannan littafin za ka ga cewa ya kawo masu suna Umar bin Khattab su bakwai ne, masu suna Abu Sa'id Al-Khudri su shida, masu suna wane kaza ne kaza ne, amma wane a Baghdad yake, wane a Iraq yake, wane a Makka yake, wane a Madina yake. Ina ba ta bayyana wannan. Da aka yi da yawa za an kawo wannan masu irin sunan nan kwabo da kwabo su huɗu ne. Ina ba ta bayyana wannan. Da haka ba koyaushe ba ne in kaga an ce an Umar bin Khattab ana nufin sahabin Annabi, ila wani faqihi ne, wani malami da aka ina ba ta bayyana wannan. Amma sunan su ne iri ɗaya ne. Ni na sha jin masu suna iri iri, sunana iri ɗaya sak, babu tasgado, komai da komai, kwabo da kwabo, haka ake kiransu a cikin sunayensu, suna nan da yawa. Kai ma kila ka taɓa samun wannan, kila ko a ajinku ko a waye, wanda zaka ga da sunanka ya dace da na babansa da na kakanka. Ina ba ta bayyana wannan. Allah ya samu dace. قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن منصور عن ذر أن يسيئ Anil Nu'man ibn Bashir anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce inna du'a huwa al-ibadatu. Hakika addu'a ita ce tsantsar ibada, akwai tauhidi a cikinta. Summa qara'a, sai annabi ya karanta faɗin Allah, ud'uni astajib. Ku duba wani siyakin Qur'ani, ud'uni, ku roƙe ni, me zan yi? In kun roƙe ni, ni kuma zan yi me? Zan amsa. Yanzu me ake nema daga gare ni? Me ake nema daga gare ka? Me ake nema daga gare ki? Addu'ar. Shi kuma menene aikinsa? Amsawar. Ina ba ta ambaci wannan. Shi nasa shine yayi me? Ya amsa. Kai kuma naka shine kai me? Kai addu'a. Ud'uni astajib lakum. Ko roƙe ni zan yi me? Ai sa ka ce fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu madha da'awatu da'i idza da'an falme yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ka'idar kenan ta Allah. Anan malamai da yawa suka ce kaga annabi da kansa aka ce ja da baya su roƙe ni zan amsa. Fa idza sa'alaka madha ibadi, in bayina suka roƙe ka suka tambaye ka anni a sha'ani na ni za su roƙa, to ka ce ni da su muna da kusanci. Babu wasiɗa kenan, ni da su muna da kusanci, babu wasiɗa. Zan kuma amsa musu in sun roƙe ni, zan biya musu buƙatarsu. To wannan fa ina ga wani sheyinka ka ce wai sai dai kai ka roƙi shehi, shi kuma shehi ya roƙi Allah. Haba, ai wallahi babu hotar da tafi wannan. Ba sai amsa addu'ar ka sau dubu ba amsa tashi ba. Kawai sai ka zo kai wallahi babarka tafi shehin ka sau dubu. Babarka ɗin nan da kake gani wallahi tafi shi. Ko ba gane ba? Babanka wallahi ya fi shi. Ka kwara ka je wajen babanka ya ma addu'a, babanka ne wancan ko baban wani ne. Ba zan taɓa shehi ba fa. Yawwa, wannan hadisin shi ma ya inganta. An gane wannan ko? Kaga ud'uni astajib lakum shine addu'a huwa al-madha. To kenan roƙon Allah ibada ne ko? Ita kuma ibada ga Allah ake yin ta kawai. Shi yasa kaga akwai du'aul mai mas'ala, akwai du'aul kai zaka roƙa a karan kanka. Wannan kuma me zai faru? Eh, wannan ka zaka tambaya. Ina ba ta ambaci wannan. To da haka ka dage da addu'a. Allah ya karɓa mana abin da muke. Mu ci gaba. قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا عبيد الله عن مبارك بن حسان عن عطاء عن عائشة رضي الله عنها قالت سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي العبادة أفضل؟ أنت بي النبي واتش عبادة تفي؟ قال دعاء المرء لنفسه. Shine mutum yayi wa kansa addu'a. Du'a'ul mar'i shine mutum yayi addu'a wa kansa kawai. Shi yasa wannan hadisin bai inganta ba. Amma mutum ya fara da kansa ba, bal ma wasu suna ganin shine mustahabbi, shi ya fi cancanta. Duk sanda zaka yi addu'a ka fara da me? Da kanka. Shi yasa ko a tayya ka ce assalamu alaina wa ala ibadallahi salih, sai da ka fara da kanka, sannan sai ka ce me? Ragowar bayin Allah. Babu laifi ka fara da kanka tsakani da Allah, ai ibada ce. Ka fahimta? In an zo wannan sahun so ake ai rige-rige, saboda magana ake ta me? Ibada. A ibada kar ka yadda wani ya fika. Shine ka'idar da malamai suka ajiye akan wannan. Eh, za mu zo da yawa akan Allah. Allah ya kara aran ma. An gane wannan ko? A shi sa Ibnu Hajar istudilla bihi ala istihbab ad-du'a. Wannan hadisi na tahiya cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, suka ce wannan yana nuna ma mustahabbi ne mutum in zai addu'a ya fara da kansa.
Domin abin da Tirmizi ya inganta a cikin hadisin Ubay bin Ka'ab, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana iza zakara ahadan ahadun fada'a lahu, idan an ya ambaci wani mutum ya yi masa addu'a, bada'a bi nafsihi, manzo Allah yana fara yau kansa addu'a sannan wannan. Sun ce asalin Ibn Hajar ya ce asalin ma hadisin yana cikin Sahih Muslim. Akwai kissan nan da a hadisin Abdullahi bin Abbas ta tabbatar, kissar Annabi Musa da Khidir, da manzo Allah zai zo zai wa Annabi Musa addu'a, sai ya ce rahmatullahi alaina wa ala Musa. Haka manzo Allah sai fara da me? Da kansa, sannan sai wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam addu'a. Yace laula annahu ajila la ra'al ajab, ya ce ba dan Annabi Musa yayi gaggawa ba da ya ga abun mamaki. Walakinahu akhazathu min sahibihi adh-dhamima, ya ce amma kunya ta Annabi Khidir da jin nauyi da zargin kansa yasa ya ce to idan har in sa'altuka an shay'an ko ba'daha fala tusahibni, ya ce kai haƙuri, daga yanzu in dai ka ƙara yin wani abu na tambaye ka, to kar kai tafi da ni daga wannan abu. Kaga ai shi ya yanke abin da kansa. Annabi Musa, Annabi Muhammad ya ce ina ma yayi haƙuri bai wannan maganar ba, ya jure. Yace Annabi ya ce da mun ga abubuwan mamaki, mun samu labarurrukan abubuwan mamaki da yawa, amma Annabi Musa sai ya katse. Kaga ya bige kwale-kwale ko ya balgace shi, wa qatalta nafsan zakiyatan, ko ya kashe wani rai, ya yayi me jidar, ya mai da bango ya koma ya tsaya. Annabi ya ce da yayi haƙuri da mun samu abubuwa da yawa a wajen Khidir, saboda akwai abubuwan mamaki a sha'anin Annabi Khidir. Ina ba ta binci wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya masa wannan addu'ar da ya zo yana ba da wannan labarin. Imam an-Nawawi yana cewa malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa mustahabbi ne idan mutum zai addu'a, musamman in ta shafi al'amarin lahira, ya fara da kansa. Yace amma in ta shafi kawar duniya da abin da ya duniya, ya ce wannan ya fifita waninsa yafi. Haka Imam an-Nawawi yake faɗa. Amma duk idan muka kalli tsarin annabawa, mafiya yawa in za su fara addu'a da me suke farawa? Da kansu suke farawa. Musa alaihi salatu wassalam ya ce qala rabbi ighfirli wa li akhi, ko ba ka ba ne ba? Yace Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta min kai, sai kuma wa li akhi, sannan sai ce da Annabi Harun. Haka sai ya fara da me? Da kansa. Sai ce wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya ce rabbi ighfirli, sai ya ce me? Walil walidayya, Allah ka gafarta min, wal walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat wala tajidu zalimina illa tabara. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas sala, Allah ka sanya ni me? Muqimas sala, ni mai tsaye da sallah ne. Sai ya ce me? Wa min zurriyati. Sai ya fara nan ma da me? Da kansa. Ina ba ta fahimci wannan. To duk idan ka duba ayoyi da yawa za ga annabawa suna farawa da roƙawa mai da kansu, sannan ragowar mutane. Da haka wannan ba laifi ba ne, bal ma mustahabbi ne in za ka yi addu'a ka fara da me? Da kanka. Ko wani balaraban ƙauye ma ai haka yi ko? Ya ce Allahumma arhamni ana wa Muhammad wala tarham ba'duna ahad. Kaga wannan za a amsa masa? Saboda mai akwai al'ithm a cikin addu'arsa. Kai, wato subhanallah, an ga abubuwa fa da ba. Shi ba wannan mutumin kawai ketowa ya cikin masallaci, mutumin ƙauye ne. Yana ketowa cikin masallaci kai tsaye kawai ya duba wani bango da ya masa, kawai ya cire wandonsa ya dula fitsarinsa kawai a tsaye. Sahabbai suka ga ina wannan, ga Annabi a zaune, ga shi a ɗakin Allah, wannan wani irin wauta ne. Suka je suka daƙume shi, fazarimuhu. Me ya faru? Sai Annabi ya ce aku ƙyale shi ya gama fitsarinsa, kada ya cutu. Ya riga ya fara fitsarin. Sai ya umarci masu habbai su ne za su je su ɗauko ruwa su kwara a gurin, ba fa shi aka ce je ka ɗebo ruwa ku kara ba. Shine yana juya ya ce Allah kai man rahama ni da Annabi Muhammad, daga ni karkai wa kowa rahama, duk su tabuta. Kaga da su da ƴaƴansu da kowa ma ya wuce kawai. Sai Annabi ya ce ai ka kuntata abin da yake da yalwa, ni da kai ya zami da rahamar Allah. Ina ba ta fahimci wannan. To wannan tunaninsa ne, Allah ya kare mu ya tsare mu.
To sai mu dakata a nan. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.